Kamu nan wajen.
Ke ko me kaki nan?
Kana mamaki ne?
Ba dole ne mamaki ba? Ya kai ka san mana wannan gurin?
Ya kake so ka rena min hankali? Wai da wa kake magana ne iye?
Wai ba ka tanan ba kana ganin ta?
Wace ce? Ni ban ga kowa ba, waye a gurin?
Ga ta nan wai, ga ta nan ba ganin ta ne wai?
Kai kana ta gata gata, wace ce? Waye a gurin?
Ba ga ta nan ba kana ganin, kana kallon ta?
Waye?
Ga ta nan mana.
Ni ba ban ga kowa ba fa. Sai yanzu na gane komai. Sai yanzu na gane matuƙa mun tafka kuskure. Ni ban cancancin ƙara rayuwa ba. Na san kai ba Umar ba ne. Kawai ki kashe ni kawai.
Ina so ka faɗi dukkan abin da ya faru yanzu ba tare da ɓata lokaci ba.
Kamun komai, na san ko na faɗa ba zan ƙara wani rayuwa ba.
Ka yi bayani da bakinka in ba so kake ka sha wuya kafin ka mutu ba.
Gaskiya mun zalunce ki. Ni da Mansur da Awal.
Baba, ga mutuniyan nan.
Uwar girman kan masifa ba? Uwar girman kan masifa. Ai yau ko me yarinyar nan za ta ci sai na tare ta.
Ni na sani.
Amma fa inda za ku ci shawara ta ko da kun ƙyale yarinyar nan, dan wallahi ba za ta taɓa sauraron ta. Allah kuwa.
Kai rago ne wallahi, daɗi na da kai kenan. Irin wa'annan sai da naci. Je ka babana da
Ina da shawara kace. To ba zan ji ba. Kuma zuwa zan yi sai na gwada. A'a. Ai Allah, kana zama kana wani abu.
Je ka da confidence ɗinka baba.
Sorry, ki haƙuri fa. Za ki ga kamar na matsa miki. Ni kaina wallahi ba laifina ba ne. Laifin zuciyata ne.
Malam, na faɗa maka na ce ka fita a harkata. Ko ana dole ne?
Baki ji abin da guda ya ce ba ne? Ni ba damuwata ba ne don kin wulaƙanta ni. Amma a sannu za ki gane ke a kan kanki.
Zuciyata ba ta taɓa manta da kai ba, saboda kai ba mutumin kirki ba ne, kuma kai ba mai gaskiya ba ce. A tun farkon haɗuwa na da kai, na riga na san cewa soyayyarka ba ta gaskiya ba ce.
No, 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 ki yi haƙuri.
Ka gani? Ka gani? Ka ga?
Ina zancen wani ka gani. Ina riga na gaya ma zai shawo kanta duk wannan rawar kan nata da take. Ita fa mace mai kyau ta ci ta fiye yanga, amma kuma kana shawo kanta za ga ta fi saukin kai kuma.
Ki yi haƙuri fa. Ni kaina ba halina ba ne. Kawai dai na gwada ki ne ba don wani abu ba.
Amma da Allah ina so ki dan bani, ki ƙara bani dama kaɗan, za ki fahimce ni.
Ka ji malam, na riga na gaya maka cewa ka fita a harkata. Idan ba haka ba zan kunyata ka a idan jama'a nan gurin. Na gaya maka fita harkata. Kana ji ko?
Ana haka ina. Zuciya ne duk, ba wani rayuwa ba ne. Ya guys, yaya a cikin aiki?
Dama na gaya maka ka kiyarta ba ga shi ga abin da ka je gani ba. Eh?
Kaga malam, ina so ka fita daga cikin sabgata, ba fa abin da ya shafe ka da ni. Yanda yarinyar nan ta wulaƙanta ni, ka rubuta ka ajiye, ni ma sai na ci mata mutunci wallahi.
Ta yaya za ka ɗau fansa? Ai bari in gaya ma, ai sai dai ya rami. Allah kuwa.
Kaga, za fa mai mugun rigima da kai fa. Za mu mugun rigima da kai fa.
An gaya ma tsoron ka nake ji, kai duk abin da za ka.
Ka ba hankali da ni, za mu mugun tashin hankali da kai wallahi.
Me haka da Allah? Muna cikin zaman lafiya, yanzu wata yarinya kawai ta zo, ita ba wani samun biyan buƙata muka ba, yanzu ta wata haɗa ku rigima. Ba haɗa mu ba ne, akan rashin jin gaskiya ne ko ba.
Bros, idan ta tafka min mari ta yarinyar nan, babu abin da ya shafe shi.
Kuma gaskiya ka ne, ni ina bayan ka, kana da confidence ai baba. Na wannan bayan kanka da wai, so it's okay. Next time ai za ta ƙara dawowa.
Lafiya ke dariya ke kaɗai?
Kiga, wanne yake ban dariya a WhatsApp.
Me ya faru?
Ban fa san sa ba. Ban taɓa ganin sa ba. In fact ma ban sa na ya samu number na ba. Amma ki san me yake ce min? Wai ni in ce masa muradin sa.
To mu ga hotonsa. Kamar zai yi mutunci a haka, amma sanin gaibi sai Allah.
Me kike nufi? Sinajin ke so ki min? Daga ganin baki hoto ko ki fara sanin gaibi sai Allah, to in Allah ya dan ma ba alkhairi ba ne, alkhairi ne a guri na.
Mutuncin kuma. Ke ba kika ce baki taɓa ganin sa ba.
Ban taba ganin sa ba, dan na ce miki ban taba ganin sa ba, kuma sai ki ƙoƙarin duba number sa a waya ki haddace akai.
Me kuma na snatching? Munafuka in ke wari ma.
Ni ce ba munafuka? Ni munafuka? Lallai kan kin raina ni. Daidai ne. Ba kin ga ina wasa da ke ba? Saboda ta gani ina wasa da ke ba.
Kai baba, ka ga yarinyar nan, ka ga abin da ta rubuto, ta faɗa fa muradi fa.
Yarinya ce.
Wai dama kai ne?
Ni ne ma. Wace yarinya ba kake nufi ne wai?
Kaga, wannan ba magana ka bace. Kawai.
Ba za ku canja hali ba kenan. Kullum sai magana 'yan mata. Yau wancan, gobe wancan. Dole ku canja hali ba, abokina.
Da Allah malam, da Allah, da Allah ka rabu da mu, da Allah. Da Allah ka rabu da mu. Babu abin da ya shafe ka da rayuwar mu. Idan kai ba za ka iya ba, mu za mu iya, ka rabu da mu kawai. Allah.
Sai baba.
Ni da wannan da ɗan sarkin masu wa'azin masifar ma.
Kana tare da shi, na san yanzu kila ma wa'azin yake ma. Eh, ita ma lecture ce.
Da Allah da ka sa. Duk da ni baya tare da ra'ayi. Amma shi kulli yaumin yana gaya mana gaskiya. Bai fa kamata fa bawan Allah nan fa mu dinga masa gaskiyan magana.
Allah dan kama. To sai ga mai ya koma masallaci.
Ka san me za mu yi da shi?
A'a.
Yau, alhamdulillah rabbil alamin. Kai ka fara jiyo kanshin gaskiya. Kuma ka fara gano gaskiya. Kuma Allah da Allah zai shirye ka.
Ni ma in tafi mai gaskiya. Yarinyar nan ta rubuta. Muradi. Muradi.
Amma ba ka bari da ya gani ba ko?
Ai ja nake kai ne na nuna masa. Kuma ya kusa gani, amma dai Allah ya kiyaye.
Tun da ka tura da hotonsa da sunansa, kaga akwai matsala kenan. Kar ka bari ya gani.
Ai ba zai gani ba. Ai ba zai gani ba.
To yanzu ya kenan za a yi?
Ka san me? Yanzu yarinyar nan tunda ta fara fadawa, wanda zan yi a hankali har sai ta gama fadawa, sannan ni kuma ne mata abin da zan mata.
Ko hakan yayi kyau, amma kana ganin ba za ta gane ba da mai hoton take magana ba?
Ai bata san shi ba. Kuma kafin ta ankara ta gane cewa ba da mai sunan take magana ba, ni kuma lokacin na tuntsarar da ita.
Kai abokina, baka da kyau. A ci gaba da gashi sai yadda ka tsaya. Na yadda da kai.
Da rainin hankali ban ci uwarta ba.
Ba ka burge. Na yadda da kai wallahi.
Ban taɓa amsa saƙon namijin da ban san sa ba. Ni ma ina kasa gane hakan, amma dai kamar yana da nasaba da haɗuwan jini. Domin ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, amma ka shiga raina. To kawai ka sa ranar da za mu haɗu, domin na matsu na gan ka. Ok, to ka sa ranar da za mu haɗu, domin na matsu na gan ka. Ok, ina jira. Sai na ji ka. Ban taɓa ganin sa ba, amma gabaki ɗaya son shi ya riga ya kama ni.
Yana da kamala ne.
Ban taɓa tunanin zan so wani ɗa namiji haka ba, amma abin mamaki ki duba, har na zaƙu da in gan shi a yanzu.
Me yasa ba za ki ce ya zo gidanku ba? Hakan ai zai fi.
Ki kwantar da hankalinki ƙanwata. Kin san me zai faru? Idan na haɗu da shi, da kansa da kansa zai kawo kansa gidan nan.
To Allah ya sa dai yanda yake a hoto haka yake a gaske.
Ke dakata, me kike nufi ne?
A'a, wai ina nufin ka a zo a je ko gurgu ne.
Gume? Amma ƴan nan baki da kunya. Wallahi tallahi. Dube ki ke kwata kwata baki da alkari a bakin ki ne? Kai, inna lillahi wa inna ban san aka yan nan gabaki ɗaya ta gama raina na ba. Ta ganni gani ga ita a gida. Dole.
San me ba? Ta gama faɗa da Ta ce mun kuma duk inda na kirawo ta za ta zo.
Allah. Yawwa! Kaga haka shine daidai. Kawai bayan gari zaka kira mana ita kawai, shine mu ji daɗin yi mata rashin mutunci kawai. Kawai.
Tun yaushe.
Ni fa ban gane abin da kuke nufi ba. Wani irin rashin mutunci za mu mata? Idan gane ya gane hotonsa aka sa, gaskiya bai yi masa adalci.
Wai kai me yasa Abdul a rayuwarka? Wai me yasa kai har yanzu baka waye bane? Me yasa kana abu kamar garori ka gara kawai haka? Mutumin nan ya za a yi ma ya san mu ne? Sai dai in kai ne zaka je ka gaya mushi.
Malam, in ba za ka iya ba kawai ka zuba mana ido. Naka kawai ya zama kallo tunda a jawo ne kai kawai.
Shine kawai.
Na gani na fi garanci, amma gaskiya har ga Allah ni ina tsoro abin da zai je ya dawo.
Ya kai ta tsoron. Kaga ka sha kurmin ka. Babu wani abin da zai faru. Kai kullum ana sa ka a hanya ana nuna ma ga hanya inda zaka bi ko kana karkacewa.
Malam, kai ka tsaya kake bata lokacin kar kake mai dogon bayani. Kada Allah ka fita da shi kawai.
Da gobe da wani gobe kyauta ne ban wanka. Kai sam. Gobe.
Ni kike kira fa?
Da gobe da wani gobe kyauta ne ban wanka. Kai sam. Gobe.
Ina fatan yanzu zaki yarda da abin da na gaya miki. Na san zaki yi mamaki, amma da Allah ki gafarce. Ni ne wannan Umar ɗin wanda ke chatting da shi.
Wata shaida kake da ita wanda har zaka tabbatar min da abin da kake faɗa min gaskiya ne?
Yanzu mecece fa'idar abin da ka aikata yanzu?
Saboda ina so in cimma wani buri na gare ki.
Burin ka bare taɓa cika a guri a gare ni ba. Dan yanzu ne nake asalin tsananin tsanar ka a cikin zuciyata. Ba kai kaɗai ba ma, ka shafa wa mutum duniya. Na tsane ka.
Haka ke a zuciyarki kenan. Yanzu ne nake asalin sanki. Ga. Ai ban baki izinin tafiya ba ko?
Har kai waye da zaka bani izinin tafiya? Kai waye a maza da har sai ka bani izinin tafiya sannan in tafi?
Kan ki manta nan fa ba unguwar ku bace. Duk wani ihu da zaki a nan wajen ba wanda zai iya zuwa ya ɗaukan miki.
To me za ku mun? Duk wanda ya sake ya taɓa ni, ya keta min haddina, wallahi wallahi iyayena ba za su taɓa ƙyale ku don kowannen ku ba zai ga da kyau.
Ke!
To bayan mun zuba miki da mutunci, waye zai iya zuwa ya ɗaukan miki fansa?
Baban naki ma ya zo mu sassafta mata tafi wallahi.
Shi ne me?
Ye?
Da Allah ya haƙuri. Dan girman Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ya roƙe ka da Allah. Dan Allah. Dan annabi ka yi haƙuri ka kake ta min addina. Na roƙe ka da girman Allah ka yi haƙuri ka taimake ni. Dan Allah kar ka keta min mutunci na dan Allah.
Ha, ‘yan mata, abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu za mu miki ba, mu dai burinmu ki ba shi soyayyarki. Ina fahimta ki.
Ke! Ko ki yadda, ko kar Allah ya sa ki yadda, yau zan miki ko in ce za mu yi miki abin da baki taɓa tunani a cikin rayuwa ba.
Malam, kai mana shiru kawai. Abin da muka sa kawai shi za ka yi mana kawai.
Dan Allah, dan annabi ku yi haƙuri ku taimake ni.
Ba gurin ba ki.
Kai, yarinyar nan fa kamar ba ta motsi ba.
Huta take.
Huta.
Ka rabu da ita, in ta gama huta za ta tashi da Allah, ta ji maza ne.
Tsoro fa nake ji fa kaman fa babu rai fa a tattare da yarinyar nan.
Kai baba.
Eh?
Maganar nan fa da yake ba gaskiya ne ba. Wannan ai ba magana. Kun san me za a yi yanzu? Nan bayan mu ɗau yarinyar nan mu je mu haƙa rami a bayan nan kawai mu binne ta. Kaga ba wanda ya san me ya faru kenan.
A binne ta?
Eh.
Ku je ku binne ta, ni laifin me na yi? Me na aikata da zan binne ta?
Ah, rabu da shi. Baka aikata ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa sai na saka a ciki. Mu uku aka san mu. Wallahi ko ka bi mu mu je mu binne ta, wallahi ko mu jama jarba.
Idan sa ya gani mana.
Kun ga yarinyar nan da muka saka a cikin wajen nan? To ba wanda ya isa ya san menene ke faruwa. Kuma ba wanda ya isa ya san me muka yi. Tunda kun ga nan wajen ba wanda yake zuwa wajen.
Kan ma yayi kawai, Allah ya yabe mana kawai.
Ba wanda ya isa ya san me.
Kan yayi, Allah ya yabe mana. Ha.
Yaushe ne kai wannan aika-aikar? Dama za ku iya ka amma nake rayuwa da ku?
Mun yi kuskure, ba mu kyauta ba.
Amma kuma kuka yi min haka? Ke kuma bakin mutu ba? Amma aka ke rayuwa da ni.
Hajijiya kenan, ƙwarai da gaske na mutu. Amma saboda tsabar ɗaukan fansa, mutanen ɓoye suka tada ni.
Dan Allah dan Annabi ki fita daga rayuwata. Kar ki ƙara zuwa gurina.
Umar, kai haƙuri. Yadda muka fara, mu ƙarasa. Amma wannan maci amanar, ina so ka kashe shi da hannunka kamar yadda ka kashe abokanayensa.
Ni ba zan iya ba. Kuma bai kamata idan zaki ɗauki fansar abin da suka yi miki ba sai kin haɗa da ni. Dan Allah ki haƙuri, ni ba zan iya ba.
Yanda suka kashe ni ta hanyar ka, ni ma haka nake so in kashe shi ta hanyar ka. Saboda haka, baran taɓa rabuwa da kai a rayuwata ba. Ina son ka.
Ni ba na son ki, ba zan iya kashe kowa ba.
Umar! Dole so sai ka so ni, kuma sai ka kashe shi.
Kar ka kashe shi, zan harbe ka.
Ayan labai. Kar ka shiga tsakanin azzalumai da masu ɗaukar fansa.
Duk na fahimci abin da ake ciki, amma ki haƙuri, za mu hukunta shi.
A ni da kaina zan hukunta shi.
Ba ke kike da haƙƙin hukunta shi ba, hukuma ne, don haka ki bar shi, za mu hukunta shi da hannunmu.
Ni ba na buƙatar. Dole sai na kashe shi.
Kada ki haka, idan baki bari ba, zan harbe ki.
Wa za ka harba? Umar ɗin nawa?
Shi fa, idan baki tsaya ba, zan harbe shi fa.
Kar ka kuskura ka ɗauki wannan hukuncin. Me yasa lokacin da suka keta min haddi baka hukunta su ba? Haba dan Allah. Ga wanda ya kamata ku harba? Ba ku harbe shi ba? Sai Umar ina? Umar, kai haƙuri.
Ni ce Sila, kuma ni na janyo maka.
In dai soyayyar da ke min da gaskiya ce, to ki rabu da Abdul ya ci gaba da rayuwa.
Umar, kar ka manta. Da shi ba keta min addina.
Na san ki ci albarkata. Ki haƙuri.
Umar, ina son ka. Gashi kuma yanzu baran taɓa samun ka a rayuwa ba. Saboda yanzu jinsinmu ba ɗaya ne da kai ba.
Ni ma ina son ki. Amma haka Allah ya tsara, ba za mu yi rayuwa ba. Ina son ki. Tafi ki kwance ki a cikin kushewarki.
Ƙwarai da gaske zan tafi. Amma ka mun alƙawarin cewa ba za ka taɓa mantawa da ni a rayuwarka ba.
Da ya miki alƙawarin ba zan taɓa mantawa da ke ba.
Buri ko muradi dukkansu kaman buƙata ne. Yayin da wasu suke mutuwa da burika, haka wasu suke mutuwa da muradai. Kowane mutum yana zuwa da nashi muradin, amma kuma kai ne muradina. Wata rana a wata rayuwa za mu kasance da kai, saboda ina jin haka a cikin zuciyata.